Tsofaffin sojoji sun gudanar da zanga-zanga a ranar Laraba a Ma'aikatar Tsaro da ke Abuja, inda suka nemi a haɗa da tsofaffin ma'aikatan soja wajen yin gyaran fansho biyo bayan ƙarin albashi da aka yi wa sojojin da ke kan aiki. Tsofaffin sojojin da suka yi zanga-zangar sun ce rashin daidaita fanshonsu daidai da ƙarin albashin sojojin da ke kan aiki ya haifar da babban gibi a gare su, kuma hakan ya sa wasu ƙananan jami'an da suka yi ritaya kwanan nan suna samun fansho fiye da manyan jami'an da suka yi ritaya shekaru da suka gabata. Masu zanga-zangar ƙarƙashin jagorancin Kanar Innocent Azubuike mai ritaya sun kuma zargi hukumomin da cire masu karɓar fansho daga cikin lissafin kuɗin da za a yi amfani da shi wajen aiwatar da sabon ƙarin albashi da zai fara wakana a watan Satumba. Da yake ganawa da masu zanga-zangar, ministan tsaro, wanda sakataren ma'aikatar tsaro Richard Pilonga ya wakilta, ya tabbatar masu da cewa gwamnati za ta magance ƙorafinsu kan gyaran fansho da sauran matsalolin jin daɗinsu, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito.